Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda muka saba gabatar da fassarori muhimmai a wannan channel mai albarka, yau ma ina ɗauke da ƙarin haske da ƙarin bayani akan wannan mafarki da muka taɓa yin fassararsa a wannan channel. Ga wanda suka yi subscribing wannan channel sun san da wannan fassara na mafarki na kogi, wanda da dama sukan yi tambaya domin su samu ilimi a kansa dangane da yadda suke riskan kansu cikin mafarki da kogi, ko su yi mafarki suna cikin ruwa. Wannan mafarki yana ɗauke da fiskoki guda biyu, kowane irin mutum da irin nau'in matsayinsa da kuma yanayin yadda mafarkin yake bayyanawa a gare sa. Amma mafarki da ruwa yakan iya zama iska. Sa'annan kuma idan mutum ya yi mafarki, idan ɗan kasuwa ne, mafarkin yana iya ɗaukan kasuwancinsa. Idan ya ga ya yi mafarki da kogi cike da ruwa, wannan yana iya zama arziki ne a gare sa da kuma samun wadata na rayuwa. Idan kuma malami ne ya yi mafarki ya ga kogi cike da ruwa makil, wannan mafarki nasa yana nuna masa cewa wannan iliminsa ne mai yalwa, ko zai samu yalwan ilimi ga ɗalibi. Idan ɗalibin neman ilimi ne sai ya mafarki ga kogi nan cike da ruwa, to wannan yana nuna cewa zai samu ilimi mai yawa. Idan kuma ya je wurin wani malami ne yake ɗaukan karatu sai mafarki ga kogi nan cike da ruwa, mafarkin nasa yana nunawa cewa zai samu ilimi mai tarin yawa a wajen wannan malami da ya je gunsa. Haka nan idan mutum ya yi mafarki ga shi ya shiga cikin ruwa, yana cikin kogi cike da ruwa, wannan mafarki nasa yana nunawa zai yi soyayya da wata mace. Haka nan kuma idan ya yi wannan mafarki yana cikin ruwa, baya cikin nutsuwa, hankalinsa a tashe, yana so ya samu ya haye wannan ruwa ɗin ya gagara hayewa, to wannan mafarki nashi yana nunawa ne zai shiga cikin wani garari da kuma damuwa da matsaloli na rayuwa a cikin 'yan kwanakin. Haka kuma idan mutum ya ga ya yi mafarki ya tsallake wani kogi, ko yana kan kwale-kwale, ko yana kan jirgi, ko kuma ya haye da ƙafansa, wannan mafarki yana nuna masa cewa zai fita ne daga wani ƙunci na rayuwa da yake ciki. Mafarki da kogi yana saɓawa ne daga yanayin matsayi na mutum, kowane irin nau'in mutum da irin yadda mafarkin yake nunawa, kamar yadda na yi bayani a farko. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani a taƙaice wanda ba mu yi su duka ba a wani bidiyo da na yi fassara da mafarki da kogi. Na ga ya dace na dawo na sake bayyana wa mutane ƙarin haske dangane da wannan mafarki na kogi. Amma dukkan mutumin da ya mafarki ya ga ruwa ya tafi da shi a cikin kogi, to gaskiya zai shiga cikin wani garari da matsi na rayuwa wanda da ƙyar zai samu ya fita daga cikin wannan matsala ɗin. Idan mutum ya mafarki sai ya ga ruwan kogi yana nan ya haɗu, ya kame kam baya gudu, kuma kamar kuma ruwan ɗin akwai matsala, to wannan yana nunawa ne matar da yake nema ko budurwan da yake nema akwai matsala, akwai matsala tsakanin wannan neman nasu. Inda son samu ne ya haƙura da wannan nema ɗin, ko kuma wani al'amari babba ya sa a gaba, ya tinkara a gabansa, sai ya yi mafarki ga kogi nan cike da ruwa, amma ruwan ɗin yana haɗe tamkar irin ransa a ɓace haka, to wannan al'amari nasa babu alkhairi a cikinsa. Haka nan mutum idan ya yi mafarki da kogi ba ruwa a ciki, kwankwaronkon hakan nan ba ruwa a cikin wannan kogi, mafarki nasa yana nunawa ne zai shiga matsi da garari na rayuwa, ma'ana zai shiga hali na wahala, wahalhalu da fatara da 'yan basussuka da wasu abubuwa a cikin 'yan kwanaki. Idan mutum ya hango kogi da ruwa daga nesa, wannan shi ma fitina ne na rayuwa zai shiga. Idan mutum ya hango ruwa kusa da shi cike da ruwa makil, wannan samun arziki ne da wadata na rayuwa. Haka nan idan mutum ya mafarki ya ga ruwa ya yi ambaliya ya shiga cikin gari, za a samu alkhairi a wannan gari matuƙar wannan ruwa ɗin bai yi ɓarna a cikin garin ba.
Sannan kuma za a samu wadata da kuma mulki mai inganci a wannan gari ɗin. Allah ya taimake mu, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairai da mafarki masu inganci. Sa'annan kuma waɗanda ba su ga sun yi subscribing wannan channel ba, su yi subscribing, sa'annan kuma su yi liking bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen gudanar da ayyuka na yau da kullum.